Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Ruwan Dare. Idan ba manta ba, shirin Ruwan Dare yana zuwa mana ne daga nan tashar talabijin ta Farin Wata Shakallo, wacce ke yada shirye-shiryenta akan mita 178 da kuma 470 akan decoder Star Times. A daidai wannan lokaci muna tare da wani babban bako wanda shugaba ne wanda yake jagorantar wata ƙungiya mai zamar kanta, wato Drug Free Arewa. Wanda wannan Drug Free Arewa ƙungiya ce da take yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Barka da shigowa, Malam Ibrahim.
Barka da.
A masu kallon mu za su so su ji wai shin wane ne ma Malam Ibrahim Yusuf, kuma menene alakarsa da ƙungiyar Drug Free Arewa?
Ibrahim Yusuf dai ɗan jihar Gombe ne, kuma da yardan Allah shine dai shugaba na Drug Free Arewa Movement, wadda ƙungiya ce ko kuma gidauniya ce da take ƙarƙashin Triumphant Youth Foundation, gidauniyar matasa. So Drug Free Arewa abinda shi yake kenan, ya ga cewa ya faɗakar da mutane kan illolin ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kuma yadda ya kamata a daina ta'amalin da kuma yadda za a sama wa jama'a sana'an yi da sauransu. So wannan abubuwan da muke kenan.
To wannan ƙungiya da kake jagoranta ta Drug Free Arewa, a ina da ina aikinta ya takaita?
A gaskiya Drug Free Arewa dai, kaga dai an ce Drug Free Arewa Movement. Wato Drug Free Arewa Movement tafiya ce na ƙungiyoyin sa kai daban-daban da suka haɗu da kuma ƙungiyoyin matasa da suka yadda suka ce bari su haɗu guri ɗaya a ƙarƙashin lema guda na Drug Free Arewa Movement don a yaƙi ko ta'amali da miyagun ƙwayoyi a arewa. So mu aikinmu gaba ɗaya muna ainihin kowane jiha da kaje akwai Drug Free Arewa Movement, don muna da coordinators a duka jihohi 19. Kuma a arewa muna da wards guda 4,611, wadda shine covering kowane jiha akwai ward, akwai ward. So gaba ɗaya muna da shi har da Abuja. To ko ina muna da wadda muke aiki da su, muga cewa an ci nasara kan rage ta'amali da miyagun ƙwayoyi, don ba za a iya dainawa ba kuma ba za mu iya hana gaba ɗaya ba, amma za mu muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun rage da kashi 15.
Idan na fahimce ka, ta wannan ita aikin wannan Drug Free Arewa ya taƙaita ne a nan arewacin Najeriya, bai shafi wani abu da ya shafi kudancin ƙasa?
A'a, ai ban san yadda zan sa wannan ba, Turawa suka ce "Charity begins at home." So ai sai ka gyara gidanka kafin ka je ga gyara gidan wani. To ai yanzu mu muna arewa, ya kamata a ce mu gama gyaran arewa kafin mu je wani gurin. So shine abin da yake faruwa yanzu.
To akalla ba a ƙasar ba, yanzu kusan shekara nawa da ƙirƙirar
Ainihin Triumphant Youth Foundation mun soma ta 2013 and Drug Free Arewa Movement mun soma ta 2018. Daga somawa zuwa yanzu, mutanen da muka isarwa kamar ta fannin gidan talabijin, ta fannin gidan rediyo, ta gurin yanan gizo, ta gurin su Twitter da sauransu, muna da record cewa mun isarwa mutane 500,000 a arewa daga 2018 zuwa yanzu. So aikinmu a yanzu dai na arewa ne.
Sunan wannan shirin, kamar yadda al'adarsa take, sunan shirin Ruwan Dare. Yana tattaunawa ne akan waɗannan yadda ake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma hanyoyin da za a bi a magance da kuma waɗanne irin nau'o'i ne. Za mu so kaɗan yi wa masu kallon mu bayani game da irin wai wane irin nau'o'in shaye-shaye ma ake yi yanzu ne.
Eh, kagan aka yi maganan shaye-shaye, ya kamata mu so mu duba meye dalilin da ya sa mutane suke shiga cikin shaye-shaye.
Gaskiya ne.
Na ɗaya. Na biyu, sai mu duba kuma wani irin shaye-shaye aka fi ta'amali da shi, wani irin ƙwayoyi ko kuma sinadarai, don akwai sinadarai da ake amfani da su, chemicals kenan, da ake amfani da su wadda su ma suna bugarwa, da kuma irin hakkin da yake a kan daga masu gidan rediyo da kuma mu masu wannan aikin. To duka ya kamata mu soma. Na da farko dai tukuna ya kamata mu soma sanin meye dalilin da ya sa mutane suke shiga cikin shaye-shaye. Kaga shaye-shaye, wasu suna shiga cikin shaye-shaye don abokanta da mutane.
Suna da abokai wadda suna cikin wannan harkan, kuma suna tunanin cewa ba su so su saba abokansu, sai su soma tabawa kaɗan kaɗan, sai dawo jikinsu.
Kasantuwar zamantakewa kenan.
Zamantakewa. Na biyu kuma akwai tarbiyya. Kaga kamar yanzu akwai sashin da zaka je ka samu iyaye a fridge ɗinsu akwai abun shashaye, sai ka ga yara sun tashi sun ga ba komai bane. Kaga kamar sigari, ai a arewa mun san cewa ai ana zaka ga mutane suna shan sigari, ana ga kamar ba komai bane. Wasu kuma zaka ga cewa gaskiya talauci za ta sa su suna tunanin ya za su samu wani ɗan abun yi da sauransu, sai ka ga sun shiga ma sayarwa. Daga sayarwa sai su soma tabawa. Akwai kuma masu kuɗi, ai yaran masu arziki da zaka ga su ma suna tabawa. Abokai, abokanta, da kuma yadda yanayin mutane suka ɗauki kansu, zan iya cewa ta gurin suna so su ga cewa sun dawo kamar wane. Kaga kamar
Gaggawa yana damun su su kai wani wurin da ba su
kai wani guri. Na biyu kuma gaskiya akwai irin wadda suke ɗaukan models nasu.
Kamar na ga wani wanda nake so.
Yawwa, kana sha'awansa yadda yake abubuwansa, kana sha'awan abubuwan da yake yi. Akwai wadda ba zan kira sunansa ba. Mun hira da wani a Kaduna, sai yake ce mana ai akwai wani mai shirin fim, kuma shine uban gidansa. To kuma mai shirin fim ɗin mun hira da shi, wallahi bai ya shan komai. Amma duk lokacin da ya fito dai iya nuna kamar shi dan shasha ne, dan daba ne shi, dan waye ne shi, haka dai. To kaga wancan shi kuma wanda yake ganin cewa ai wannan uban gidansa ne, wannan kawai ya mur kawai, shi ma sai so mashashaye. To kaga akwai wanda zaka ga kamar irin su Michael Jackson da sauransu, su ne iyayen gidansu, su Tupac su ne iyayen gidansu. Sai kaga suna sha'awansu, sai suna so su yi duk abin da suke yi. To kaga ta haka sai kaga sun so mashashaye. An aka zo ta gurin irin shashayen da ake arewa, kaga wadda ya fi kowanne suna shine wiwi. Kaga wiwi zaka samu kusan unguwanni, zaka samu akwai masu da wiwi. Shine wadda aka fi sani. Amma bashin haka akwai ababai wadda a namu na masu ƙoƙarin yaƙi ya daƙile wannan ban ma faɗansu, don in ka faɗa wani zai je, akwai yara, ka san yanzu ne kuruciya, so suna so su je su gwada. In kai magana wani bashi da kuɗin sai ce wani ya je gwada wani abu. To irin wannan ba za mu so mu faɗi sunayen ainihin ƙwayoyin da ake sha ba, amma za mu iya faɗan illolinsu da kuma yadda muke
Ok, gaskiya ne. Yanzu idan ka faɗi sunayen ƙwayoyi.
Akwai abubuwan da za ka samu chemicals ne, sinadarai ne, wadda aka haɗa yakan bugar, and sai ka ga yara kuma sun je sun soma gwadawa. To kaga shi yasa ba kamata mu irin mu kuma mu zo mu faɗa, kuma gidajen rediyo ma mukan je hankalinsu su daina bari ana irin faɗin sunayen wannan ababen.
Musamman yanzu da gidajen talabijin ma suke ta ƙara yawaita.
Suna yawwa. To kaga irin
Ma baka ji a rediyo ba za ka gani.
Kwarai kuwa, zaka gani, zaka ga yara sun soma zuwa su ma suna gwadawa.
Malam Ibrahim, idan na fahimce ka, su kansu waɗancan wato fuskokin da duniya ta sani, kamar na ce irin mutane famous kamar 'yan fim da kake magana, wanda duniya ta san fuskokinsu, idan da za su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe da su a yaƙi wannan yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyin, kana ga za a samu ragin?
Zai tasiri. Don me yasa? Ka san yanzu zaka samu mawaƙi iya da masoya.
Gaskiya.
Haka mai shirya fim ma iya da masoya.
Gaskiya ne.
Ko namiji ko mace. And in suka fito su ma, amma kar ya kasance su ma suna yi.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa. Sai ka ga an samu sauƙi sosai, za a samu sauƙi inda za su fito su nuna cewa wannan abun da ce iyayi, kaga ai da war haka da bai kai inda ya kai ba.
Gaskiya ne.
Da ya taɓe ko kuma da ya lalace.
Gaskiya Gaskiya.
da ko kuma iya kurkuku. To kaga irin wannan saƙonni ne wadda za su iya shiga kunnen mutane. Kaga akwai wani mawaƙi ai wadda ake kiransa Dujen Mata, Dujel ɗin mata.
In yi waƙa ko mata suna cikin gidajensu, wallahi ƙarshen ta har raba aure aka ce ana yi. In dai har ya zo zai waƙa unguwa, zaka ga mata suna leƙowa ta katanga da sauransu. Wadda na san kai ma ka san wadda nake magana.
To mawaƙin a nan ƙasar Hausa yake ne?
A ƙwarai, a Kano ma kuwa, amma kaga ba za mu kira sunansa. To kaga irin wannan yanzu a ce ya zo iya faɗakar da mutane akan illolin shaye-shaye, mata da yawa suna sha'awan waƙoƙinsa, suna sauraron sa.
Akwai mata ma masu wannan shaye-shaye?
Ai mata yanzu a kowane mashaya bakwai mace ɗaya tana ciki. Amma wannan fa shine abunan research da UNODC da kuma Nigerian Bureau for Statistics suka yi na ƙasa.
Ƙiyasi ne.
Amma a wannan ka je unguwanni zaka samu cewa ya fi haka. Ya fi haka, don mata suna shaye-shaye sosai sosai. Mata suna shaye-shaye sosai.
A baya ka ɗan faro wata magana da kake cewa akwai kamar da ake magana akan shan sigari. Ita sigari ita ma tana taimakawa wajen janyo hankalin mutum ya fara shaye-shaye bayan ita?
Kwarai kuwa, don tana da, kaga abun ga abun yadda abun take. A kwakwalwar mutum akwai abun da ake kiran dopamine. Wannan Wata ƙwaƙwalwa, a ƙwaƙwalwa ita take haɗa mutum, kaga mutum na tunani mai kyau, kaga mutum na son yayi abu.
Kenan?
To wannan dopamine ita ce take kula, take dominating yadda kake tunani, kake so ka yi barci, in ka ji yunwa kana so ka ci abinci. To in ka kula zaka ga dan sigari, zaka ga in har ta kama shi, wallahi bai damu ya ci abincin ba, amma zai so ya sha sigari. To kaga in ya zo ya soma a hankali hankali, sai kaga ya zo ya shiga kuma wasu ƙara shashayen wasu abubuwan. Amma kar ka manta, ko sigarin da ake sha, masu kamfanin sigarin suna cewa tana da illa ga rayuwar ɗan adam. To me yasa za Ƙwarai kuwa, ai duk inda kaga aka yi tallan sigari, zaka ga sun rubuta wannan.
Ita kanta sigarin ma? Tana da illa ga rayuwar ɗan adam.
Ƙwarai kuwa, ai hatsari ne ai. Don da kai da kake shaƙa da wanda yake shan, kaga hanta ne ake magana ai.
Gaskiya ne.
Kaga abu ana samun cutan koda, hanta da sauransu, duka sigari ne ai, hawan jini da makamantansu. Wannan nasan dai za mu yi magana akan illolin da suke kawowa duk shaye-shaye. Ƙwarai.
To a nan arewacin Najeriya, tunda muna magana ne kamar yadda ka faɗa a fara gyara cikin gida kafin a matsa wani waje. Wani irin nau'o'in ka fara lissafo mana, sai na katse ka ne maka tambaya ka koma baya, da ka ce tabar wiwi tana daga cikin nau'o'in shaye-shayen da suka addabi arewacin Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
To bayan tabar wiwi kuma sai me kenan?
Eh, shine na ce ai ka san akwai abubuwan da ba za mu faɗa ba. Akwai ƙwayoyi da yawa da ake sha. Kuma akwai sinadarai da yanzu suka gane suke haɗawa ya bugar da su.
A wannan yaƙi da kuke yi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, akwai waɗanda kuka taɓa zantawa da su waɗanda suka taɓa tsintan kansu a cikin wannan yanayi na shaye-shayen kuma suka daina?
Ƙwarai kuwa, bai yi sati ba, wata yarinya ta sanda min message.
Mace?
Sai tana min godiya. Ta ce da ba don Allah ya yi amfani da ni ba, da wataƙila yanzu da tana tsince-tsince a bola. Tana cikin shaye-shaye, ba abun da take tunani sai shaye-shaye. Kuma kar ka manta fa, ta gama jami'a. Ta gama jami'a.
Ta gama jami'a?
Ta gama jami'a.
Ta ma yi karatu?
Ta yi karatu.
Balantana?
Ba ta ce ba aikin yi, an tsangwama mata a gida, zagi, ba miji, ya kamata a ce ta yi aure, ba aiki, kullum faɗa haka a cikin gida. Kawai sai ta samu ƙawayen da suka soma nuna mata, ai in kika sha wannan kawai zaki je ki barci. Shikenan fa, da ta sha ta je sai ta samu ta yi barci. Kawai washe gari ita ma sai ta sake zuwa ta nema. A hankali kawai sai ta, shikenan sai ta shiga. So akwai irin wannan da yawa da muke haɗuwa, muke hira da su, muke magana da su. Kuma a hankali hankali dai wasu suna bari. Amma ka san abun na da yawa. Kana so mutum ya bar abu, amma me ka tana damar? Ba za ka ce mutum ya bar abun da yake ba kamar tanadi ba. So kaga tanadin nan iya da muhimmanci sosai, wadda kuma ya kamata gwamnati ta shigo ciki, ta ga yadda za ta yi ta taimakawa irin wannan matasa da kuma iyaye har yan shekara 60. Kwarai, suna akwai wannan ayi annoba ce a arewa ai.
Waton shi rashin aikin yi Shine mataki na farko da yake janyo hankalin
Son rai, a son ra'ayi dai nake cewa. Don za ka je unguwa, za ka ga akwai wadda su basu da sana'a, amma su a shaye-shaye.
Eh, akwai.
To me yasa basu a shaye-shayen? Son ra'ayi ne wadda kawai mutum abokai sun ja shi. Eh, akwai dai illa da rashin aikin, don baka sana'a, baka komai, zaka so mu tunanin me zaka yi kana zanne haka. To kaga ai wannan illa ne yakan kawo mutum ya yi tunani me zai yi. To kaga irin su ne ai ake amfani da su. Kai kana ta wahal da kanka, ka zo ga wannan kaɗan sha.
To yanzu
Kaga in ka sha kawai zaka ji normal, kawai zaka ji ka high, zaka ji ka kawai kana tafiya yadda kake so, zaka je ka yi barci ka manta da duka damuwan da yake rayuwarka.
A kiyasin alƙalumma na waɗanda suke shaye-shaye a arewacin Najeriya, waɗanda rashin aikin yi ya sa suka shiga cikin shaye-shaye suna da kaso kamar nawa?
Kaga kaman yanzu wannan na da kaman a arewa maso gabas, North East kenan ko?
Eh.
North East fa ainihin ana irin 14 points zuwa 20 points. So in ka lissafi 14 points, arewa gaba ɗaya, a North East gaba ɗaya
Kashi kusan 14 a cikin 100 da wasu ɗigo ma.
Kwarai. So zaka ga cewa in ana da kamar yanzu a North East gaba ɗaya, in ka duba yawan mutane sun kai miliyan 10, to sai ka ga cewa ana da at least wajen miliyan 2, 3 suna shaye-shaye.
wanda suke shaye-shaye. Kuma
Kaga ba a ma maganan Kano kenan fa, don Kano kadai wadda suke shaye-shaye a Kano kadai ya fi miliyan 2.
Ya fi miliyan 2.
Kwarai kuwa. To in kana da mutane miliyan 13, miliyan 2 da wani abu ko zuwa miliyan 3 suna shaye-shaye, an samu matsala.
To kuma Gaskiya ne.
Don wannan kadai za su iya tare Kano.
To a yanayin binciken ku kuma, waɗanda suke wannan shaye-shaye, waɗanda suka ɗau waɗannan adadi, kamar 'yan shekara nawa da 'yan shekara nawa ne suka fi?
Gaskiya wadda suka fi daga irin shekara 14 zuwa 18 zuwa 24 su suka fi. To kaga ai ana masifa ne wannan ai. Masifa ne, dan shekara 10 zuwa 18 zuwa 24 su suka fi shaye-shaye.
To yanzu waɗanda misali rashin aikin yi yasa suka faɗa cikin wannan yanayi da kuma son zuciyarsu kamar yadda ka faɗa, a yaƙi da kuke yi da akwai wani tsari da kuka yi ne wajen idan kuka gano irin waɗannan mutanen ku ɗauko su ku kawo su inda kuke, ku canza musu tunani, sannan kuma ku samar musu da aikin yi?
Kwarai kuwa, kamar yanzu ma akwai project da muka sa a gaba wadda muna so mu yi aiki da matasa da suke kwana a tasha, kuma suna da iyaye a wasu sun ƙi zama a gida, sai dai su kwana a titi ko kuma suna shaye-shaye. To irin su muna so mu yi aiki da su wajen su 200. To kaga Arewacin Najeriya har da Abuja, kowane jiha za mu ɗauki mutane 10.
A arewacin Najeriya.
Kaga wannan muka yi aiki da su, za mu canja musu tunani, za mu canja musu yadda suke harkokinsu, za mu tarbiyartar da su. Akwai abu da muke kiran dan makwabci na, wadda za a tarbiyartar da mutum. Ka san da muke girma, ai kai ka tashi a Gombe, ka san abin da nake magana. In kai laifi, makwabcinka zai iya ma hukunci a take. Amma yanzu in ka ga yaro ya yi laifi, ka dan ladabtar da shi, kafin ma uban ya zo, uwar ta ɗauki wajen na ta zo ta zazzage ka.
Kaga yanzu wannan dangantakar ta da babu ita.
Kai ka aife min? Duka babu. To kaga akwai abun da muke kiran moral renewal program.
Me kenan?
Moral renewal kaga kaman ɗabi'a ce, kamar yadda za a dawo da ɗabi'oyinmu na da yadda ya kamata. Kaga yaro na da ladabi, kaga yaro in ya zo zai wuce ga da tabai zai tsuguna ya gaishe su kafin ya wuce. Za ka ga unguwanninmu da in mutum ya yi shashaye har jifansa muke yi. Kuma kaga haka ya yi marisa, ya sha ƙwaya, ya yi marisa, amma kaga duka wannan abubuwan babu su yanzu.
Ana yayi marisa,
To amma wannan moral renewal ɗin nan iya so ya dawo da tarbiyya ne da kuma ainihin cuɗanyen da ya kamata yadda da muke a arewa. Kaga cewa wannan muna tunanin zai rage shaye-shayen. To yara mutum suka samu irin wannan abubuwan, zai taimaka musu, ba za su ci gaba da irin wannan shiga ta'amal da ƙwayoyi ba. Kuma muddin suka fita daga wannan, za a rage sayarwa.
Kaga in kana so, ba wai dole sai an yi amfani da ƙarfin hukuma ba. Ai, to hukumar ba ana ta yi ba, ya ragu ne? Ai bai ragu ba. To muka gane cewa ya kamata mu kawo yansu salo da hanyoyin da za a iya taimakawa yaran nan su ragu, a rage wannan abubuwan. So shine abin da muke. To kaga irin wannan kuma akwai musu sana'a. Akwai noma, wadda shine tushen arziki kuma an san arewa da shi. Sai kuma akwai ɗinki. Duk wani ɗan arewa na sun sa sutura. Don sai kuma abun na zamani, ICT, don muna da partnership da Microsoft. So duk training da ka yi a gurinmu, za ka samu certificate ɗinka direct daga Microsoft ne, kuma za ka iya ka samu sana'a da shi, ka yi aiki kuma ka ci gaba da tallafa
Wanda idan ka yi wannan layin ma, wataƙila za ka iya samawa kanka da kanka sana'a.
Ai ƙwarai kuwa. Har laptop, in kana ICT za mu baka laptop. In kana ɗinki, za mu saya ma keken ɗinki. As kana koya ɗin kana yi, kuma muna karantar da kai yadda zaka kula da asusu ajiya, yadda zaka kasance zaka iya abunan kawo jama'a kaman advertisement haka, yadda zaka tallata business ɗinka da sauransu duka. Ba wai kawai zaka zo ka koyi ɗinki ba ne, no, ko kuma ka je ka koyi noma. Noma yanzu ai akwai noman zamani wanda ba sai ka riƙa abunan garma ko fartanya ba.
Wala Allah kuma ita kanta ƙungiyar ma za ta iya janyo hankalin wasu mutanen da suka san masu hannu da shuni.
Kwarai kuwa.
Ga waɗannan yaran mun koya musu aikin kaza, ku zo ku dinga ba su aiki.
Kwarai kuwa.
Kaga kun sama musu customers.
Customers, ƙwarai. To kaga irin wannan ababen su ne muka sa a gaba, kuma muna ƙoƙarin mu ga cewa mun faɗaɗa shi, mun bunƙasa shi so that kowa ya kasance ya ci moriyan wannan abubuwan. A yanzu ma kaga kamar yanzu muna shirin buɗe katafaren kamfani na ɗinki wadda za mu iya ɗauko matasa 300 Za su koyi sana'a na shekara.
Ku ba su aikin yi.
In suka koyi sana'a, in suna so za su iya su ci gaba da aiki a gurin kuma su samu biyan bukatun rayuwarsu.
Ok, to kafin ka ci gaba da mana bayanin waɗannan ɓangaren aikace-aikace, yanzu ka fara magana akan waɗanda kuke kasaran za ku ɗauka a koya musu ɗinki kamar mutum 300 a nan arewacin Najeriya. Kafin kai mana bayanin ta ina wannan ƙungiya take samo kuɗin shiga, domin wasu ayyukan duk ba sa yiwuwa dole sai da kuɗi. Sannan shin akwai wani wanda yake ɗaukan nauyinta ne ko kuma gwamnati ce take ɗaukan nauyinta? Al'adan shirin mukan tafi hutun takaitaccen lokaci domin mu ɗan sha ruwa kafin mu dawo mu ɗora. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da ni Usman Ma'azu cikin shirin Ruwan Dare, a inda muke tattaunawa da Malam Ibrahim Yusuf, wanda ya tattaki daga garin Gombe ya taho Kano domin tattaunawa da mu, ya ba mu haske akan yadda za a magance, yadda za a daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a arewacin Najeriya. Kar ku manta kuna tare da ni daga nan tashar talabijin ta Farin Wata ne mai yada shirye-shiryenta akan mita 178 da kuma 470 akan decoder Star Times. A dakace mu.
Assalamu alaikum masu kallon wannan tasha ta Farin Wata. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON. Marubuci mai shiryawa da ba da umarni a fina-finan Hausa, sannan kuma ɗan wasa. Wanda yanzu za ku iya cewa Malam Adamu gwamnan kwana 90. Ku ci gaba da kallon wannan tasha a kan mita 178 da kuma 470 a kan decoder Star Time. Farin Wata sha kallo.
So dangin mutuwa ne shi don ba a ya duba rarrashi. Assalamu alaikum ma'abota kallo, sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Dorayi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Farin Wata sha kallo. Na gode.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan abubuwan da muke kawo muku yana riƙe ku kuma kuna fahimtar yadda za a daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a cikin shirin Ruwan Dare, wanda ke zuwa muku daga nan tashar talabijin ta Farin Wata, wacce ke yada shirye-shiryenta akan mita 178 da kuma 470 akan decoder Star Times. A wannan ɗaki muna tare da Malam Ibrahim Yusuf, wanda shugaba ne na ƙungiyar Drug Free Arewa, wato ƙungiya ce mai yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a nan arewacin Najeriya. Malam Ibrahim, ka fara mana bayani akan yadda kuka ƙirƙiri samawa wasu akalla matasa mutum 300 sana'a. Cikin matasan nan da kuke ƙoƙarin samawa sana'a, shin akwai alƙaluma da kuka ware wa ɓangaren mata da maza ne ko kuma duka maza ne?
A Ai in kana so ka ainihin ci nasara a duk aikin da kake yi, dole a haɗa da mata. Ai zan baka abun, akwai ababen tausayi kamar yanzu a Kaduna, akwai inda mukan je muka samu yara ƙanana ɗan shekara 14, ba su kwana a gida, suna kwana a waje, suna da samari.
Mata.
Mata ne kuma. Kuma suna shaye-shaye. Kuma kaga in kana so ka ga cewa an ci nasara, don shaye-shaye ɗin nan ya fi illa wa mata akan maza.
Ta ina?
Ya fi, kasan mace akwai yadda Allah ya kera ta, tana da kitse fiye da namiji. And wannan shaye-shayen yakan shiga cikin kitsen ya zanna. So namiji sai ka ga within ɗan lokaci kalilan ya abubuwan shaye-shayen da wannan ababen chemical ɗin sun fita daga jikinsa. Mace sai ta ɗauki shekaru. Ƙwarai, kuma kaga su suna aifuwa. Tana da ciki, wani sun zaka ga sun haifi yaran da wani su illoli haka.
Au, shaye-shayen yana ba da gudunmawa shi ya shafi yaron da yake ciki
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai to ai To ai abunda duk abunda ta ci, shi ma iya da nashi kason ai.
To ai ba shi ya sha ba.
Ai abunda suke rayuwa kenan ai, tana ci, tana shan ruwa da sauransu, Shi ma iya ci.
shi ma yana ci.
To ai in duk in tana shaye-shayen, akwai yara wadda akan haife su ma a haife su da addiction a jikinsu. Yanzu zan iya baka labarin wani yaro da ya zo bayya barci, aka yi duk abun da za a yi, duka alluran da aka yi aka mar don ya barci, bai yi barci.
Baya bacci.
Bai ya barci. Sai aka samu gwada, sai aka samu cewa ai addiction ne, akwai ƙwaya da take jikinsa already ta riga ta girma. To kamar yanzu alluran da za a min in yi barci, yaron nan fa aka mar bai iya barci ba. Kuma ina ma magana yaro dan watanni bai kai 9 ba.
Inna lillahi wa inna
To kaga ai duk abun da iyaye suke sha, especially mata.
Da aka yi bincike sai aka gano cewa wannan addiction din wata ƙwaya ce wadda mahaifiyar take sha a yayin da take ɗauke da wannan juna biyu.
aka samu cewa akwai To kuma kaga akwai abun da iyaye mata kuma suke yi, sai kaga yaro iya kuka da dare, to ba su suna so su yi barci, sai su bashi abun da zai sha don ya barci.
Au, shi ma yana taimakawa yaro abin ya zama.
Dole ai addiction ne ai, so in bai sha ba zai barci ba. Ai akwai matsala.
Kaga wannan ma illa ne kenan, ya kamata mutane su dinga kiyayewa.
So dole ne mu ɗauki maza da mata don dukansu su ga kasance sun amfana ga abubuwan da muke yi. And
Malam Ibrahim, a wannan maganar da kai ya sa na tuna da wani abu da ka taso ni. Akwai wata wacce take ba mu labari, ta ce akwai wata 'yar uwarta, ta ce tana shaye-shaye da yawa, musamman ma a lokacin da take da juna biyun nan, matar aure ce. Ta ce lokacin da ta haifi yaronta, yaron nan da ta haifa sai ta haife shi kamar ba shi da cikakken hankali.
Ƙwarai kuwa.
Da aka je aka yi bincike sai aka ga wannan shaye-shayen da ta yi ta yi ne a lokacin da take da juna biyu.
Ƙwarai.
To kaga irin waɗannan abubuwan, su waɗannan yaran kaga su ba su ji ba, ba su gani ba, kuma an zo an ɗauki alhakinsu.
Sosai.
To amma yana tasiri idan yaro ya girma kuma ya ɗora daga inda ya tsaya?
Ito ai addiction ne ai. So in ba a treating din yaron ba, zai zo
Idan an masa magani abin zai fita daga
wahala, dole a detoxing abun, a cire shi daga jikinsa. And in ba haka ba kuma in ya girma wani lokaci zai soma samun matsalan ƙwaƙwalwa, ilimi, irin zai samu abu damuwoyi daban-daban dai, wanda kuma ƙarshen ta zai iya sake tura shi ci gaba da shaye-shaye din bayan ya girma.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ka yi mana bayani akan cewa kuna shirye-shiryen ɗaukan mutum 300 ku koya musu sana'a ta ɗinki, sannan za ku ɗauki ɓangaren mata da ɓangaren maza. A yanzu da muka dawo kake mana wannan bayani. Shin wannan ƙungiya da kake jagoranta, ta yaya take samun kuɗin shiga wajen gudanar da
Alhamdulillah, gaskiya akwai mutane wadda suke kishin arewa. Ban na son kira sunayen mutane. Dalilin da ya sa kuma ka san komai yanzu an danganta shi da siyasa. Amma mu kowa na taimaka mana. Duka 'yan siyasan da wadda suke faɗa da wadda ma suke shiri duk suna taimakawa. Don annoba ce, in baka taimaka ba gobe ba za ka iya zama a unguwanku ba.
Saboda me?
Ah, to Yaran da mau ana ci gaba da shaye-shaye, ai wata rana zaman da zai yiwu ba ai.
Gaskiya ne.
Don dole su zo neman abin da za su je su yi shaye. Ai shi yasa ake samun sata ai da fashi ai. Don me yasa? Yaran nan suna so su sha, ba kuɗin, to dole su je neman yadda za su yi su samu kuɗin. Duk yadda za su yi su samu kuɗin za su
Sannan su kuma waɗannan masu sukuni da daman, idan har ba su taimaka an daƙile abun ba, abun wata ran a cikin gidansu za su tsince shi.
Ai to akwai a cikin gidajensu ai. Akwai ai sosai ai. Ah, to wai ai wadda suka fi shashayen da muka sani, ai yaran masu kuɗi ne ai. Ai wannan ai suna ga cewa leisure ne, irin nishaɗi ne.
Yanzu idan aka ce za a yi magana akan alƙaluma gaba ɗaya na masu shaye-shaye a ƙasar gaba ɗaya, shin yanzu yadda aka faro daga nan cikin gida arewa, kana ga arewacin Najeriya sun fi takwarorinmu yawan waɗannan mutanen ne?
Kasan to wannan gaskiya haka ne, don kaga kamar kudu, kudu shan giya ba komai ba ne, amma nan ana shan ƙwayoyi, ƙwayoyi daban-daban ake sha, da kuma wasu sinadarai da suke amfani da shi ake shaye-shayen. A arewa ya fi muni, har na ƙazanta, har da na ƙyama suke yi. So shine yasa nan ɗin ya fi can muni.
A wannan
Nan can suna da kuɗi, sai ka ga mutum ya je ya yi kasuwancin saran ladi, sai su je su yi shaye-shayen su. Amma nan za ka ga mutanen ma ba sana'a sai shaye. Ka je titi mana in kana so ka gane, ka je tashoshinmu, ka je titunanmu, ka je ka gani.
A wannan
Za ka ga yara ƙanana kawai ko ta ina.
A wannan fage da kuke bincike, kuke gano waɗanda suke ta'ammali da waɗannan miyagun ƙwayoyin, akwai hukumomi da suke yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shin akwai dangantaka tsakanin wannan ƙungiyar taku da
Sosai sosai kuwa, especially NDLEA ba. NDLEA ai su kaman inuwa ne a gare mu, don har certificate suka bamu na endorsement, sun yadda da mu kenan a arewa. Kuma duk abun da za su yi a arewa suna kiran mu, suna samu a ciki. Kuma suka ba da takarda zuwa duka signal zuwa duka command nasu na arewa akan su yi aiki da membobinmu a jihohi da suke. Kuma akwai other kungiyoyi kamar UNODC, ƙungiya ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda suke ta'amali da suke yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kuma cin hanci da rashawa.
Cin hanci
To akwai wannan, muna aiki da su. Akwai kuma wata ƙungiya a Amurka, ita ma da muke aiki, Foundation for a Drug Free World. Ita ma muna aiki da ita, suna tura mana kaya da yawa na karatu, na neman ilimi, wadda pamphlet da muke rabawa jama'a. To kaga akwai wannan majalisar sarakuna na arewa, muna aiki da su. Suna ba mu shawarwari, duka sarakunan arewa, duk inda muka je, muka je za mu je mu gaida sarkin, kuma suna aiki da mu da sauransu.
Gwamnoni fa?
Eh, gwamnoni, akwai gwamnonin da suke aiki da mu.
Musamman na nan arewa, akwai gwamnonin da
Akwai gwamnoni da suke aiki da mu sosai sosai. Kuma muna ƙoƙarin mu ga cewa duka gwamnonin ta majalisan gwamnonin arewa mun soma aiki da su a matsayin mu wadda mun san aikin mu. Ba wai daƙiƙe ba ne, kowa na da sana'a, kowa kuma na da ilimi. Akwai doctors masu ilimi sosai, akwai professors a cikinmu.
A cikin ku?
Kwarai kuwa, wadda suna cikin wannan tafiyar. So muna research, muna ababai da zai kawo wannan canjin na ra'ayi, wadda yara za su daina shashaye, wadda kuma ba soma ba yadda ba za su shiga ba. To kaga ai ya kamata a kasance muna aiki da gwamnonin arewa, a ga cewa an tafi, mu za mu taimaka musu muke, aikin su ne, amma mu muna taimaka har da sanatocin mu, har da yan majalisun mu. Ya kamata ya kasance an yi aiki tare.
A zirga-zirgan da kuke yi don zaƙulo waɗannan mutanen, shin ka taɓa haɗuwa da wani abu na wani mai shaye-shaye wanda ya ɗaga maka hankali har yana hana ka bacci?
Sosai, har wani lokaci ma har kuka in ka tuna. Akwai wani yaro da na gani, wato sai na duba kaina na ce shi ma an haife shi kamar yadda aka haife ni. Shi mutum ne kamar ni yadda nake, amma Ga yadda rayuwarsu ta kasance.
Yaya ta kasance?
Ta lalace. Wallahi bayi yake ci. Bayi yake ci. Ya haukace akan shaye-shaye. Akwai wata wadda ita ma da na ganta sanda na hawaye da goyonta ƙarfe 1:30 na cikin dare. Mun je don akwai inda mukan je muna hira, muna magana da masu shaye-shaye ɗin nan. Sai muka haɗu da ita da goyo jinjiri. Wato shaye-shaye mai da ita ta dawo wani abu daban. Sanda na yi hawaye, wato na duba ya rayuwa na take, ina da mata, ina da yara. Sai na dube ta, ita ma fa haifanta akai, kuma ga yaro bai ci ba bai sha ba, ga irin yadda aka sa shi a ciki. To irin wannan abubuwan suna tayar mana da hankali. Mukan je kurkuku, mu je mu ziyarci wansu, mu ga duka akwai ababen tayar da hankali gaskiya, kuma abun ba daɗin gani, ba daɗin gani. Amma abu ne wadda muna buƙatan kowa ya zo mu yi tafiya tare. A wannan tafiyan ba namu mu kaɗai ba ne, kamar yadda na faɗa tun farko, ai akwai mutane a arewa wadda manyan mutane da suke taimaka mana a wannan tafiyar. Akwai gwamnoni, akwai wani gwamna ma da gaskiya bayya wasa da mu. Ko da wani lokaci muka kira shi zai amsa, zai taimaka. Akwai irinsu da suke taimaka, akwai sarakuna da suke taimakawa, akwai kuma irinku masu gidajen rediyo da suke bamu wannan dama mu zo mu faɗakar da mutane. Ai ba ƙaramin taimako ba ne.
Gaskiya ne.
Wani zai ji sai ya bari, wani dalilin haka sai ka ga shi ma ya bari, wani na da tunanin somawa sai ya ji sai ya bari. Kuma wannan annoba ce ta duniya gaba ɗaya.
Au, ba ma.
Kuma ba wai Najeriya ko Arewa kaɗai ba ne. Kuma da iya cikin sanadiyar ta'addancin da ake samu, kamar irin su garkuwa da jama'a. In ka je inda suke garkuwa da jama'a, zaka ga ƙwayoyi daban-daban suna shaye-shaye.
Au, shaye-shaye ma yakan kawo.
Suna shaye-shaye. Yakan kawo don yakan gusar da tunanin mutane da sauransu.
Ya cire musu tsoro. To yanzu misali, kaga wannan shaye-shayen da kake magana ya shafi har mata, kuma shi ya zama ruwan dare. Kun taɓa zama da shugaban da take jagorantar harkokin mata, don minista misali da take jagorantar harkokin mata, domin tattaunawa da ita akan yadda za a yi a daƙile?
Mata. Eh, gaskiya mun tura leta a daman ya kamata mu zanna da ita kafin nan wannan COVID-19 ya shigo. Ciwon sanyin huhu ake kiransa ko mene a Hausance?
Cutar da take sarƙe numfashi.
Eh. So kaga ba mu sai ga wannan, amma muna da wannan tunanin cewa za mu ganta don a dokance ita ce uwar mata na arewa, na ƙasa gaba ɗaya. To ya kamata mu yi aiki da ita. Akwai kuma irin su kamar yadda na faɗa ma
Ƙungiyar matan gwamnoni fa na arewa?
Ƙwarai kuwa. Mu a mutunta kawai za mu iya namu ƙoƙarin, amma muna buƙatan su a ciki, kuma har da masu shuni a arewa ya kamata su shigo. Bincike ya nuna kowane awa matasa suna shiga cikin shaye-shaye, kowane awa. Kwarai kuwa, kowane awa matasa suna shiga cikin shaye-shaye. To ina faɗa ma, shekaran da ya wuce zuwa yanzu, matasan da suka shiga daga 2018 zuwa 2020 yanzu haka, matasa da suka shiga cikin wannan ya kai kaman kashi 20 da na abun da yake faruwa.
A cikin
To kaga ai ana samun matsala. Ana samun matsala. To in ba a magance wannan abun yanzu ba, gaskiya za a samu matsala.
Dole sai an tashi an tsaya.
Suna buƙatan a nuna musu ƙauna, suna buƙatan a nuna musu cewa su mutane ne, suna buƙatan a buɗe musu idonsu su ga cewa gaskiya da za su iya, in za su bar wannan abun, za su iya rayuwa wadda tafi komai, za su iya dawa gwamna, za su iya dawa kaza, za su iya ci gaba da rayuwarsu mai kyau ba tare da ƙwaya ba. Kuma ka san wani abu, ka san ƙauyukanmu, mutane ba su gane ba, ƙauyuka ƙwayan da ake sha a ƙauyuka kusan ya kusan fin na birni ma. Na birni ana sha, amma kaga ƙauyuka, tsohuwa ta yi daka, ta yi sufure da hannu, jiki na mata ciwo.
Kawai za ta tura ta ce je gurin wane.
Karɓo min magani.
Kuma ka san wanda suke kawo mana wannan abun a arewa. Yawwa, ban ma so mu kira, kar a ce wai muna so mu kawo matsala. Amma ai akwai yare musamman da su ne suke kawo mana komai, ko codeine da aka kama da aka yi video na codeine ɗin nan, ai baka ga ai yaren ne ai su suke so za a ce a je chemist din wane, sai a je sai a siyo. To wannan su dagan su wannan da zai cire ciwon jiki ɗin nan, ka san me yake iya zuwa ya attacking koda, su hanta. Shi yasa ka ga yanzu tsofi a ƙauyuka suna samun cututtuka, mutane suna samun cututtuka, especially na koda. Ana shaye-shayen nan sosai. Mutum ya je gona ya dawo, yanzu ma a gona ina faɗa ma har ana mixing don mutane su samu su yi aiki. Gurin gini ana mixing. Sai ka ga akwai wani attajiri in iya kwangila, sai je sai ya jika abun nan a ruwan da ya san jama'a za su ta sha.
Za a kawo saboda su masa aiki.
Kawai sai je ya jika. Kawai sai kaga ana ta aiki, aikin da za a yi a kwana 5 sai kaga a kwana 2 an gama. To kaga irin wannan wasu ba su sani ba, amma iya da illa. So
Yanzu kaga kai tsaye kana ba iyayen da 'ya'yansu suka tsinci kansu a wannan yanayin su daina kyamar su.
A su daina.
Idan suna kyamar su za su ƙara jefa su ciki, saboda ai akwai wanda muka taɓa tattauna da shi, sai nake ce masa ai yana da sauran dama a gaban, sai ya ce ai shi yanzu gaskiya ba shi da wata dama tun da shekaransa 43, kuma kusan shekara 13 yana shaye-shayen nan, kuma har yanzu bai daina ba, shi yana ga koma ya daina ba wata sana'a da zai iya. To kaga yanzu kana nuna mana cewa idan har aka janyo su jiki suka daina, suna da sauran dama da za su iya wani abu.
Kwarai kuwa.
Da za su iya taimakon kansu har su kuma taimaki wani.
sosai, Sosai. Ai sa zuciya ne, amma kaga kamar mu muna son a daina, amma hankalinmu ya fi zuwa kan yara daga primary, secondary ɗin nan, don ya kamata a koyar da su su fahimci illolin wannan abubuwan. To kaga ba za su yi sha'awan shiga ba. And then wanda kuma suka shiga, muna ƙoƙarin mu ga mu ba mu da ƙarfin da za mu yi treatment, mu ba mu treatment, ba mu kama mutane, amma mu abinda muke yi, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun fitar da mutane daga cikin wannan masifar da ta kama su ko kuma da suka ta same su. Amma kyamatansu ba alheri ba ne, kuma a kai su kurkuku ba alheri ba ne, don suka je kurkukun nan za su je sake saduwa da wadda za su sake koyar da su wasu abubuwan ma na shaye-shayen. So kaga ba alheri ba ne, amma suna bukatan a karantar da su, a horar da su, da ƙauna, a janyo su jiki, a ƙaunace su da sauransu.
janyo su jiki, a ƙaunace su. Shin kun taɓa zama da hukumar ilimi ta ƙasar nan domin sa shi a cikin sa wani course da zai janyo hankalin yara a jadawalin karatu na matakin farko, wato firamare? Kun taɓa zama da su domin su sa wani course wanda za a dinga wayar wa yaran kai a lokacin da suka fara mallakan hankalinsu?
2019, April 2019, mun yi gangami na tattaki duka jihohi 19 har da Abuja. Kowane jiha sun fita. A cikin takardun da muka miƙa wa hukuma da gwamnati, akwai wannan curriculum da muke dubawa cewa ya kamata a sa shi a cikin ainihin Yawa na arewa.
jadawalin karatu.
Wadda aka yi haka, yara za su fahimci mene illolin wannan abun, don yawanci ba a sani ba ne.
Su guje
To dan jahilci aka ce yakan yi kisa.
A rashin sanin illolin ma janyo kuma a sha.
yakan sa a sha. Ƙwarai kuwa. Duk wanda ya sa, bari ka ji, yawanci wadda suke sa mutane su yi shaye-shaye za su zo su ce ma ai in ka sha kawai za ka yi high, ai ba wadda ya sai raina ka. Amma ka san me? Bai zai faɗa ma cewa iya da illa ba.
Saboda me yasa?
Ah, to haka ne, shi kansa ma bai san me ba ne, so bai zai ce ma ga illanta ba.
Yana so. Eh, wala Allah shi ma bai san illa ba.
Kwarai kuwa. Zai ce ai in ka sha abu kaza za ka yi ƙarfi, in ka sha abu kaza, ko jima'i ma yanzu za ka ga abun nan ana shaye-shaye, duka wani abubuwan illa ne.
A wannan magungunan da ake suna taimaka.
Kwarai kuwa. Kwarai. Suna da illa ai sosai sosai. Suna da illa don jininka yake aiki ai. Suna da illa, za su zo su adulterating, za su zo su shiga kwakwalwanka, za su zo su bata ma rayuwa gaba ɗaya.
To Malam Ibrahim, a ƙarshe wace shawara kake ba wa wanda ya tsinci kansa ko wacce ta tsinci kanta a cikin halin shaye-shaye?
Na ɗaya, in zan ba su shawari, Shine su jumre, su barta, don sai an jumre. Na biyu, muna so su nemi inda za su samu taimako, a taimaka musu su sake gina rayuwarsu. Mata kuma ko kuma mutanen arewa, ina so su san cewa wannan ba al'adanmu ba ce. Al'adan arewa ba shaye-shaye a cikinta, amma akwai zumunci. Shine shawarar da zan faɗa zan iya ba su.
To a gurguje, akwai wata hanya da mutane, gama garin mutane wanda bashi mutum ne kamar ni misali, bani da wani shugabanci, bana ƙarƙashin wata ƙungiya, bana wannan, ni mutum ne dai haka gama garin mutane, ta ina zan taimaka wajen daƙile wannan?
Eh, shine na ɗaya ka san illolin. Shi yasa muke amfanin mu kenan. In ka shiga cikin za mu iya karantar da kai, akwai courses da za ka yi guda 13.
Na wayar da kan mutane.
So wannan courses ɗin su ne ƙwayoyin da ake ta'amali da su a arewa. So bayan ka gama, ka san yadda suke da kuma yadda ake aiki da su, to za ka iya da illolinsu, kaga za ka iya ka je ka faɗa ko a masallaci, a masallacin unguwanni, ko coci-coci, ko anguwa irin dandalin matasa haka.
Da kuma illolinsu. Idan na fahimci, kuna so duk wani mutum ya zama jakada wajen isar da saƙo.
Za su iya. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, kaga za su iya su dan faɗakar da mutane ga illolin abubuwan da ake faruwa da sauransu.
Masha Allah.
To kaga da za ka ga an samu fahimta, an samu kuma ilimi akan wannan abubuwan.
Masha Allah. Masha Allah. To, Malam Ibrahim, kasancewar akwai lokacin da aka ɗebarwa shirin domin tattaunawa da duk wani bako ko wani masani da ya shigo cikin ɗakin. Nan za mu gimtse shirin, amma za mu buƙaci wani lokaci mu ƙara tura maka takardar gayyata domin ƙara yi mana fashin baƙi akan nasarori da kuma abubuwa da wannan ƙungiya da kake jagoranta ta yi a aikace da kuma irin nasarorin da ta samu, domin mu ƙara faɗa wa duniya kuma a ƙara shigowa cikin al'amarin domin tallafawa a aiki tare a yaƙi da wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A masu kallon mu a nan duka-duka za mu gintse shirin, kasancewar lokacin da aka ɗebar wa shirin yayi. Daga nan tashar talabijin ta Farin Wata Shakallo, wacce ke yaɗa shirye-shiryenta akan mita 178 da kuma 470 akan decoder Star Times, a cikin shirin Ruwan Dare, wanda shiri ne da yake ƙoƙarin janyo hankali wajen tattaunawa da masana wajen yadda za a daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi musamman a Najeriya. Sunana Usman Mu'azu, sai wani sabon shirin kuma idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.